Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ban san me ta ce wa 'yan matan ba, sai na ga sun shiga baya take ce min in shiga gidan gaba a tare da ita. Hamza ya ɗan dafa motar ya leƙo ta gefe na yana cewa, ga amanar madam ɗina a kanki. Ta ce cikin murmushi, Allah ya bani ikon riƙewa, kada ka ji komai, ni ma ai ƙanwata ce Aisha. Mun bar unguwarmu, mutane sai bina da kallo suke yi cikin mamaki. Fili ne wanda yake da girma, amma sai dai yau duk girman shi maƙil yake da mata gungu-gungu, kala nau'i-nau'i. Ganin motar Hindu ya cino kai gurin ya sa yawancin jama'ar mayar da hankalinsu gare mu. Tsayawarta da motar ya sa mutanen gurin suka ƙara sako mana idanuwansu gare mu. Inda muka fito daga cikin motar, 'yan uwan Hindu suka saka mana idanuwansu ca a kanmu. Suka nufo ta, kowa da ƙorafin shi gare ta. Daga cikin wannan taron Kubura tana zaune tana kallon mutane ɗaya bayan ɗaya. Inda wanda bai santa ba ake nunawa ga amaryar Nura nan. Hindu ta riƙo hannuna tana ce min na zo mu gaisa da 'yan uwanta. Na bi bayanta zuwa gurin danginta. Ƙannenta mata suna da kusan kama da su, muka yi ta gaisawa da su a cikin mutunci. Jawo hannuna ta yi zuwa group ɗin wasu mata da ke a zaune take cewa, wannan matan yayyuna maza ne. Ɗaya ta jiyo muna gaisawa da ita take cewa, ina amaryarki Anty Jamila? Ta nuna inda take zaune tana cewa, ga ta can, kin san amarya ta ce. Kin san amarya ce tana jin ƙamshi har yanzu. Aka taɓa matar tana juyowa sai muka yi ido biyu da Kubura. Kallo ɗaya ta min, na ga ta min kallon up and down. Na ce, la Anty Kubura, kin san ta ne? Hindi ce ta tambaye ni, na ce ai gidanmu ɗaya da ita. Kubura ta min wani kallo tana cewa, ‘yar agwai ke ce? ‘Yar agwai kuma. Na ce a da. Na ce a ɗan muzance sunan da suke kira na da shi kenan a gida. Juyawa ta yi tamkar bata san ni ba, sai dai a cikin zuciyarta wani irin shock ne ta ji. Tana cewa, yaushe wannan yarinyar idon ta ya buɗe haka? Aisha da na san su tsiya-tsiya ita ce ta yi clean haka kamar ɗiyar wata. Ganin ba ta son kula ne yasa na zauna ɗan nesa kaɗan da inda take a zaune ina kallon yadda event ɗin yake gudana a gurin. Kaɗan kaɗan Hindi ta je ta dawo gurina tana tambaya ta ba matsalar komai ko. Aka fitar da amare don saka su a lalle inda guri ya ruɗe da guɗa da kuma raye-raye. Kiɗa kawai kake ji yana tashi. ‘Yan matan amaren ‘yan gayu ne, sai shige da fice suke, kowa tana gwada nata kalar fashion ɗin. Hindi ta zo ta ja min hannu wai na shiga fagen rawa na yi rawa, na ce ba zan iya ba saboda kunya irin namu na Fulani. An fara rabon biki sai gurin ya ƙara ruɗewa, wasu mata da ke gefe na suke zancen cewa waccan ce dama amaryar Jamila ɗin. Ɗaya ta ce ita ce mana mara mutunci, ko gidan ka shiga ba ta taɓa gaisar da mutum, tana jiran a gaida ita. A lokacin ne na ga matar mai ɗan ɗingisawa ta nufi Kubura da ledoji a hannunta tana miƙa mata. Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma na ga ta karɓi ledar. A ɗan yatsune tana wani hura hanci. Ta ratsa taro a hankali ta fita daga filin wasan gaba ɗaya. Ni dai duk movement ɗinta ina kallon ta ta wutsiyar idona. A nan nake ɗan jin hirar labarin zaman Kubura da uwar gidanta Jamila. Dama an ce labari yana gurin biki. Hindatu ta ɗauko ni muka dawo gida a cikin farin cikin irin shagalin da muka gani a gurin. Sai dai wannan karan bata samu shiga cikin gidan namu ba. Na yi sallama da ledoji a hannuna niki-niki na shigo inda na samu Umma ta tayar da sallar magariba. Na buɗe ɗaki na na shiga. Na fito don nima na samu na gabatar da faralin da ke a kaina a lokacin. Bayan na idar da sallah ne na buɗe ledojin na ɗan cire abin da na fi buƙata na kai wa Umma sauran. Ina faɗa mata abin da na samo ne a gurin. Daidai lokacin ne yaran da suka shigo gidan, yaran da Umma ke ji da su kamar ta haɗiye. Kayan suke ta faman cirewa ɗaya bayan ɗaya, kowa na faɗin abin da yake so. Ina tsaye ina kallon abin mamaki don na ga ba su da niyyar bar min komai daga cikin ledar. Umma ta ɗago kai tana dariya tana cewa, ai kin ga waɗanda kika je wa biki duk sun kwashe. Sai ‘yar dariya take a cikin nuna jin daɗin da tana cewa, yara ba za ku bar mata wani ɗan abin ba ita ma ta taɓa. Haka na miƙe zuwa ɗakina ba tare da sun rage min komai ba. Raina ya ɓaci amma sai na shanye abin a raina. Kamar bai dame ni ba.
Ko da Hamza ya dawo ban yarda ya fahimci halin da nake ciki ba, sai ya ba nake da shi kamar ba komai a raina. Washe gari ina zaune ina gyara shinkafar da zan dafa mana, a hankali nake tsincewa yayin da autar Umma ta watse lodojin da suka ci kayan biki a cikinsa. A lokacin ne ya shigo yake cewa, "A'a auta, me kika samu ne haka a leda?" Yarinyar ta ce, "Abin bikin da Aisha ta samu jiya ne muka ci." Umma ta fito tana cewa, "Ai yaran nan 'yan nema ne, abin bikin da ta samo shine suka cinye gabaki ɗaya, wai su ne ta samowa." Take ya fahimci me ya faru daren jiya dan ya fahimci rashin haɗin kai. Dan ya fahimci rashin haɗin kai, da sauri Hamza ya ɗan saci kallon inda nake zaune, fuska ta ba yabo ba fallasa. Amma kuma a zahiri ba yabo ba fallasa daga fuskata, don haka shi ma ya dake duk da babu daɗi a ran shi. Sai da na shiga ɗaki yana saka tufafi a jikin shi, jin motsi na ya sa shi yake ce min ba tare da ya jiyo ba, "Na san cewa ana miki ba daidai ba a gidan nan, don haka ki ƙara haƙuri ga wanda kike yi a yanzu. Al'amarin Umma ni ma ina roƙon mata Allah ya yaye mata wannan halin nata." A lokacin da nake ƙarami akwai abubuwan da suke faruwa a tsakanin ta da mahaifinmu da ma 'yan uwan shi, amma ban fahimta ba sai yanzu nake fahimtar wasu abubuwan. Cikin sakin fuska na ce, "Umma fa ni ma uwata ce, don haka duk abin da take min tana da dalilin yin haka. Don haka kada ka damu da wannan." Abin da na cire daga ledojin ne na ɗan ɗauko mishi, amma sai ya ce na bar su na yi amfani da su kawai. Kubra tun baya komawar ta gida tunani duk ya dame ta, tana matuƙar mamakin yadda ta ga Aisha yau ɗin. Aisha 'yar agwai da ta sani yau ta yi wannan fresh ɗin da ita, za ka ce ko wani gidan daɗi take aure. Ga kwanciyar hankali da a tare da ita ƙarara ta hango a idanuwana. Tsaki ta tana cewa kanta, to damuwar me zan yi bayan na san irin gidan da take a zaune, ko kwatan irin rayuwar daɗin da take ciki babu. Kwanciyar hankali da soyayyar miji ne ba ta da shi gaba ɗaya. To amma wannan kayan da Aisha ɗin ta saka a jikinta ai sai take ganin sun fi ƙarfinta. Ta juya kwanciyar tana cewa kai akwai dai wani abu, don gaskiya abin ya ɗaure mata kai. Ita dai ta san cewa Hamza bai taɓa kama ƙafar mijinta ba, don haka sai dai ita ai ta ƙaryar arziki amma dai ba arziki ba. Ta ja tsaki ta ce, to wai ma ina ruwana da wata banza can wai 'yar agwai, me za ta zama balle ɗan wannan shiga da ta yi razana ta. Har barci ya ɗauke ta bata daina wannan tunanin ba a ranta. Da safe ko da ta tashi bata ji motsin kowa ba a gidan, da haka kawai ta fito zuwa kicin don ta samu abin da za ta gyara ta ci. Jamila ta fito daga ɗakinta a cikin ɗan ɗingisawa inda ta hango Kubra ɗin. Cikin murmushi tare da sakin fuska take cewa, "A'a amarya, yanzu nake cewa ban ji motsinki ba, ko duk gajiyar jiya ne?" Ba tare da ta jiyo ta kalli Jamila ba take cewa, "Ai kin san ban taɓa biki ba, dole wannan bikin ya sa ni gajiya. Har me aka yi a gurin da zai sa ni gajiya, ko a zaton ki na ga wani abin burgewa ne?" Tsaye Jamila ɗin ta yi saroro tana kallon ta a cikin mamaki, don ita har ga Allah maganar girma da arziki ne ta yi mata, amma sai take mayar mata da irin wannan magana cikin gatse. Cikin dakewa Jamila ta tsaya yau ta fuskanci Kubra tana cewa, "Wai ke wata irin yarinya ce mayar kunya da baki san zaman arziki ba. Au, ai na ma manta cewa ke 'yar gidan sarki ce, ba a gwada miki komai ba." Kubra ta jiyo a hasale abun ƙaddara tana nufo Jamila ɗin mai gidan nasu yana shigowa gidan. Jikin shi a sanye da farar shadda mai maiƙo, an mishi ɗinkin half gown na maza. "Ke ke ke ke, me haka za ki yi mata?" A hankali ta fara ɗan ja da baya-baya kaɗan ta nufi koma da nufin komawa kicin. Dakata ya ce mata inda ta ja guri guda ta tsaya daga inda take tsaye. Ya ɗan tako zuwa gare ta a hankali, annurin fuskar shi ta canza gaba ɗaya. Sai da ya zo gab da ita ya ja ya tsaya yana mata wani irin kallo cikin tsana. Ya ce, "Ashe abin naki har ya wuce yadda nake tsammani a gidan nan. Look, ban auro ki na kawo ki gidan nan ba don ba na son matata ba. Kin ganta nan, wallahi duk ranar da kika yi kin taɓa lafiyar jikinta a gidan nan." Sai ya kaɗa hannayen shi suka ba da sauti alamar gwale-gwale kenan. Ya ce, "Kin ganta nan, idan kin ce ba za ki zauna lafiya da ita ba a gidan nan kina tare da tarin wahala. Dan ban san cewa a haka kike ba, ko da yake ba abun mamaki ba ne idan na yi la'akari da inda na fara haɗuwa da ke." Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi don jin me ya ce. Ya ce, "Ina maki kashedi da ki raba kanki da wahala. Ki bari ku zauna lafiya shine ɗan sauƙinki a gidan nan. Idan kuwa kika ƙi, za ki yi mamaki na sosai a rayuwarki.
Dan sai na muzanta miki. Sam ban san cewa rayuwar rashin tarbiyyar naki har ya kai haka ba, to amma mu zuba ki gani idan kin ki. Iyalina ba abin wulaƙantawa ba ne a gurinki, don ni ban ga wannan macen ba tukun. Ganin yadda yake wani ɗinta da kakkausar murya ya sa ta nutsuwa, don tana ganin kamar zai kai mata bugu ne. Ya juya fu ya shige ɗakin shi ba tare da ya tsaya duban wani ba a gurin. Kubra ta ɗago kai ta kalli Jamila wacce take zaune a lokacin time ɗin ita take kallo. Wani haushi ya ƙara kume ta, yau a kan gurguwa ake mata wannan wulaƙancin haka. Wani abubuwa sai aure. Duk sha'anin bikin da ake ina zuwa yi wa Hindu kara. A cikin shigata na tufafin da aka yi min don shiga mutanen arziki ne. Tun Umma tana ƙyalewa har sai da haƙurinta ya ƙure, inda ranar da za a yi biki na wankin amare shigata ya sa Umma yin magana. Cikin fushi Umma ke cewa, yanzu Hamza ashe har za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni a gidan nan? Kamar Aisha ce za ka ce ka fifita ta a kanmu har kai mata wannan irin tufafin don kawai fitar bikin da ba dangin iya ba na baba. Hamza cikin ɗan marairaice murya ya ce, Umma, yarinyar nan fa ko lefe ba a yi mata ba, amma ba ta taɓa nuna ɓacin ranta ba a kai. Wannan kayan ma da kike magana a kansu kusan zan ce miki ba ni na yi mata ba. Mansur ne idan ya je yi wa matar shi sayayya sai ya ɗauko da Aisha ɗin. Rufe min bakinka mara kunya, ka mayar da kanka wani soloɓiyo sai abin da ta ce kake yi wa mutane a gida. Tausayin shi ya kama ni yadda Umma ta tsayar da shi tana mishi masifa a kai. Ranar saboda abubuwa sun yi wa Hindu yawa shi ya kai ni gurin bikin da kanshi. Muna tafe kowa rai a ɓace sai jefi-jefi nake sako ɗan hira don ya wayance zancen a ran shi. Har Allah ya taimake ni ya ɗan saki ran shi yana min hirar wani babban shagon da muka gani a hanya mai suna BLK. Yana ajiye ni ya juya inda na shiga cikin gidan hankalina duk yana ga tunanin zancen Umma a gare ni. Haka na shiga mutanen duk ba wani sabawa ne da mutane sosai ba, amma haka aka yi ta al'amarin biki da ni. Na lura da yadda na ga Kubra tana bin abokiyar zamanta duk da ba a cikin sakin jiki take ba, amma a tare za ka gan su. Saɓanin ranar farko da na fara ganin su. Zan iya cewa wannan ne karo na farko da na fara shiga mutane. Aka yi al'amarin harkar biki da ni har na ɗan san wani abu tare da samun experience ɗin mata kala-kala. An kammala bikin lafiya na dawo gida cikin tsarabar biki kala-kala wanda aka raba a gurin bikin. Ban shiga gida ba sai da na sami yaro na aikawa ummina da abokiyar zamanta da wani abu daga cikin abubuwan da aka bani. Kwana Hamza biyu suka kwasa suka koma school, inda a lokacin sun samu lecture. Ya yi nisa haka suka yi ta ƙoƙarin covering ɗin inda aka wuce su. Yau garin wani irin zafi ake yi ga rana, wanda hakan ne ya sa mutane shiga wani hali. Ranar yana kuɗar kai da ƙafafuna mutane sai fama da zufa suke yi. Cikin zafin ranar nake tafe sai ƙishin ruwa da ke damuna. Ruwa nake son na isa na ɗan watsa a jikina ko zan ɗan ji sa'ida a raina. Tun a ƙofa kamar yadda na saba idan zan shigo gidan nake ta kwaɗa sallama, amma babu wanda ya amsa min. Sai 'yar hayaniyarsu nake ji daga ciki. Na isa har ƙofar Umma ɗin na ƙara sallama ina cewa, Umma sannu da gida. Ɗayar matar na cewa tana ciki da 'yar fara'arta, ko surukuwar tawa ce wannan? Ita ce, kin san wai karatun boko take yi don ya mayar da kanshi bai san ciwon kanshi ba. Matar ta ce, haba yaya, ai zamanin mu ne yanzu ya fara. Yaran garinmu har wani gari suke bari mazansu su tafi karatu kuma su dawo lafiya. Allah ya kyauta, ni kam ai na ga abu. Macen aure a ce kullum fita daga ɗakinta wai wani karatu. Na juya zan wuce na ji Umma na cewa ga ƙanwata nan ta zo daga garinmu ganinmu. Na juya da sauri da ɗan murmushi na na ce a'a mama sannu da zuwa. Ya mutanen gida? Ita ma a cikin fara'a take ce min duk lafiyarsu ƙalau. Na zo ai ina tambaye ki aka ce min kin fita ba kya nan, ashe karatu kike. Na amsa da cewa i mama. Wurin da muke ajiye abincinmu na nufa don in ɗauki nawa na ci. Muryar Umma ce take cewa ai ba abinci dan shi ne na bawa Hafsi da ta zo. Baƙuwar ta ce ai akwai abincin dan ban ci ba ma. Amma sai Umma take cewa a'a bar shi kawai ki ci anjima. Fuska a sake na ce to Umma, na juya zuwa ɗakina.
Sai dai a cikin zuciyata wani iri nake ji ba daɗi, don haka ina shiga na ɗebi ruwa zuwa banɗaki don na ɗan watsa na ji daɗi. Ina watsa ruwan a jikina na ji wasu hawaye na biyo min fuska a hankali. Ina ɗan watsa ruwa ina goge hawayen a hankali tare da tausayin kaina a irin rayuwar da na tsinci kaina a ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.